Kai.
Hajara, wai da gaske wannan shine mijinki?
Ƙwarai shi ne, lafiya me ke faruwa, kin san shi ne?
To Allah dai ya kiyaye.
A ƙawata, dan Allah idan da wani abu a ƙasa kawai ki gaya mu.
A'a ƙawata, ki yi haƙuri, gaskiya ba zan zama silar rabuwar aure ba. Kin ga ƙawata, kwantar da hankalinki kawai. Dan Allah mu bar wannan magana.
Samira, idan kina son hankali na ya kwanta kawai ki gaya min abin da yake faruwa.
Ƙawata, wallahi in ban da kin takura min ba zan iya faɗa miki wannan magana.
Kin ga dan Allah ki daina ja min rai, kawai ki gaya min.
Hajara, wannan mijin naki Sani da ke ganin sa, cutar kanjamau ce da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba ku. Ta nan fa ta sun tulo, eh wallahi ta yi kyau ina gaya. Allah ka garanti. Eh, sannan ki da zuwa gimbiyar mata, kin fa yi kyau. Allah.
Awwai dama kai ne mai nema na?
Eh ni ne. Ka san kin yi mamaki ko?
Ka san abin da nake so na gaya maka?
A sai kin faɗa.
To tun wallahi tun wani ka fita sabgata in ba so kake in yaga ma rigar mutunci ba.
Hajiya Zuwaira kenan. To ki a tunaninki wani mutunci ne da ni? Ni ban da mutunci. Ko ban san yadda ake samun shi ba sai dai in ki koya mun.
To ai daman na san baka da shi saboda haka ni ina da shi kakka zo ka bata min mutunci.
To hakan ma yayi. Kin ga idan muka jo ne sai ki sai min mutunci ko ki nuna min yadda ake yin sa sai in iya ta ne.
Kai? Waye haka zan gani?
Eh gida barka da rana. Eh ku gaida baba dan ƙaniyar ku.
Ina wuni baba?
Alhaji na yi.
Ke Zuwaira, ku ci ki tafi gida. Ku ci. Kai, abin da zan faɗa maka, kar in sake ganin ka a ƙofar gidan nan. Kar in sake ganin ka wajen yarinya ta. Yata ba abokiyar neman ka bace. Ka kiyaye, in ba ka baran ka zai ɓaci. Na gaya ma.
Tambayi ki nake yi tun ɗazu kin yi mun shiru. Uban wa kira ki ɗazu a waje? Tambayi ki nake yi ko ba za ki buɗe baki ki mun magana ba?
Wallahi momi ni ma ban san su ba.
Baki san su ba? Har za su aiko a kira ki kuma hakki ta yi kin ga Zuwaira ki fita daga idona. Wallahi idan ba haka nan ba sai na miki dukan tsiya a cikin gidan nan.
Momi ki ya haƙuri.
Kin ga anti, tunda ta ce ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Maybe samarin nan ne waɗanda ba su san mutum anya ba su tare shi, kawai ki yi haƙuri.
Kin ga Kubura, ki bani da wannan yarinya, idan ba mataki na ɗaukan mata ba, ba za ta bari ba, za ta iya jami abin kunya a cikin unguwan nan da kike gani. Ga unguwan nan da mugun tsegumi, kuma ke kin sani. A ce yarinya ba ta jin magana, wannan ya kira ta, wannan ya kira ta. Ki fita daga idona, ki fita.
Salamu alaikum.
Anu alaikum salam.
Ya na ganku haka cirko cirko a tsakar gida, ina za ku je ne?
Alhaji kenan, kai ko an dingini ni ta maka magana baka ganewa. Ba ma wannan ba yanzu tukuna. Wannan yarinyar da ka fita waje tare da su a ganta.
Tare da waɗansu yara ne, amma na ɗau mataki na yi maganin abin.
Kaga irin abin da nake gaya maka Alhaji, amma kana ɗauka abin kamar wasa. A dinga sa mu yarinyar ga ido ana kulawa da ita, in ba haka nan ba za ta iya janyo mana abin da ba mu sani ba Alhaji.
To Allah ya kiyaye ke Zuwaira.
Na'am baba.
Shiga ciki. Ko kuma ina za ku je haka?
Za mu je gidan nan.
Hajiya ba kya ji, ba kya jin magana. Na faɗa miki, ku janye maganan zuwa gidan mutanen nan. Mu zauna, mu finding ɗin solution, mu ɗauki mataki a cikin gida tukunna. Na ce kar ku je gidan mutanen nan.
Alhaji, in dai baka iya samun baki ka taimaka min game da ƴan uwata, to ni ka ƙyale ni. Babu ruwanka, ka ja bakin ka kai shiru duk abin da ka gani. Tunda kai ka zama hoko. Baka iya aikata komai, ka ja bakin ka kai shiru.
Na yi gum wadda ba fanko ba, da lafiya.
Mu ji Kubra.
Na yi shiru.
To wallahi tallahi baka isa ba.
To ni zan je wajen aiki.
To shikenan mai gida, a dawo lafiya.
Ya na kin canza fuska?
Mai gida, tun ɗazu kafin kai wanka na ce ka ja mana ruwa a rijiya. Gashi gidan ba ruwa ko kaɗan.
Wai ki, ni zan ja miki ruwa? Da can ni nake ja miki ruwa? Za ki ci in ja miki ruwa? Ki, wai ina tunanin ke tafiya ne? Wai kin san irin wahalar da nake sha in na fita? Da za ki ci in ja miki ruwa? Ke ba za ki riƙe aikin gida ba? Sai ya zama cewa aikin gidan ma tare da ke zami, kuma in fita in je in nemo in kawo miki.
Amma dai ka ga halin da nake ciki ko? Ciki na ya tsufa. Sannan ƙwaƙƙwaran sunkuyo ma bana iya yi, ga mahaifiyarka tsufa ya kama ta. To idan baka ja mana ba, wa zai ja mana ruwa a cikin gidan nan?
Za ki ɓata min lokaci kawai. Da na san wannan maganar cewa wallahi da ban saurare ki ba. Baba ina kwana?
Lafiya ƙalau.
An tashi lafiya?
Ina gajiya.
Lafiya lau.
Surutun me na ji kuna yi ne ai?
Wai ki duba ki gani, wai da tsohon ciki wai za ta je unguwa.
A'a, bai dace ba. Ai zuwa unguwa yanzu ba nata ba ne. Inda cikin ta ya tsufa ɗin nan bai kamata ta fita ba. Mu lokacin da muke da ai ciki daga wata 5 ma an daina fita sai an haihu. Saboda ba a san irin abin da za a gamu da shi ba.
To, ku da kuka san muhimmancin aure, kuka san ya aure yake, ai kun fahimci haka.
Yarinta ce za ta daina.
To ni zan fita baba.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a. Allah ya kiyaye. Allah ya maka albarka. Allah ya kiyaye.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ke ku Hajara, me isa da tsohon cikin ki dinga cewa za ki fita? Ai fita bai dace da ke yanzu ba, inda cikin ki ɗin ya tsufa kamata yi ki huta. Mu lokacin da muke mutanen da, in ciki ya wata 5 ba a fita. Sai lokacin da Allah ya sauke ki lafiya, saboda baki san irin wanda zaki gamu da shi ba. Babu kyau, kar ki fita.
Dama babu gidan barka ne na so in je amma na fasa.
Yawwa, ko kefa, ai gara ki dinga jin maganar mijinki. Shi za ki samu zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da mijinki. Allah ya miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.
Bari in tashi in je in ja ruwa.
To, Allah ya albarka, a ɗebo a sannu sannu, ki ɗebo wanda za ki iya. Sannu, Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya.
Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Kan ba mai baki bai daina mugun nufi ga al'umma ba. Sharrin duniya in taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za ta sami riba ba. Mai neman zama lafiya ba za ya ki furta alkhairi ba. Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba. Yar haukin yi asara don baki gaji mutum ta al'umma ba. Illar baki kan 'ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba. Taimaka ko barci ba za ka iya ba. Mai wasa da mutunci na ta ba za
Dan Allah ina ka shiga? Tun safe da ka bar gidan nan baka sake juyo mu ba.
zama lafiya
Ina ta faman kiran wayanka bana samu.
Duba ki gani.
bakin duniya nasa bai
Waya ta ce ba caji. Tun da na fita babu caji. Kuma da na je shago ma ban samu wuta ba. Kuma abin da ya sa kika yi ta kira na baki same ni ba. Kuma dalilin da ya sa mu mai da hankali in sa caji ba. Kayan wata amarya ne a gabana. Ina ta ƙoƙarin in ga cewa na kammala kayan.
Amma fa sau uku ina aikawa sai a ce min ka daɗe da fita baka dawo ba.
Ina ganin lokacin da kika aika sau uku bana nan. Na je kasuwa ne. Kuma kin san yanayin kasuwa.
Amma dai
Dakata.
illar baki
Abin da nake so da ke a yanzu, ki maza ki je ki dafa min ruwa zan yi wanka. Baba ina kwana? An tashi lafiya?
Wai jiya ina ka je ne har dare na kwanta baka dawo ba, lafiya?
Baba kenan. Kin san yanayin aikin namu. Aikin ne na da wahala. Kuma jiya wani mutum ne ya zo ya ɗauke ni. Mu yi nan, mu je can, mu gwada can, ya sa ni aiki can, ya sa ni aiki can. Ina gaya miki dai har sai da dare ya yi.
Shi na gani ai.
To so bayan dare dai yayi bamu gama ma, haka dai na tafi na bacci. To lokacin da na zo kin yi bacci.
Gajiya ne da zaman jiran ka nace to Allah ya ji mu alheri. Shine na shiga ɗaki na je na kwanta.
Sai na ga bai kamata in tada ke ba. Shi sa na kwanta. Yanzu ma kin ga dai na shirya. Fita zan yi.
A dinga dai kula da mutanen da za a dinga kiran ka aikin, a dinga kula da su. Ba a kiwon dabba, mutum ake kiwo. Ubangiji Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye ka.
To, baba ni zan fita.
To, Allah ya kiyaye.
Mai gida.
Ina jin ki.
Wai dan Allah me yake faruwa ne? Me yake damun ka? Na ga gabaki ɗaya kaman ba a hayyacinka kake ba.
Lafiya ta kalau, babu abin da ke damuna. Ke wai me yasa na gaya miki magana ne ba kya ji? Kin tambaye ni kin ce akwai wani abu da ke damuna, na ce miki ba abin da ke damuna. Kuma sai ki dame ni da maganganu kala kala kala. Babu abin da ke damuna, ni lafiya ta kalau.
To shikenan. Ka ga dai yanzu zaka fita. Gashi bana sha'awar komai. Dan Allah ko awara ce ka siyo min a can bakin layi.
Ke ko da yaushe sai ki dinga ƙoƙarin ki bata min lokaci ko? Kin ga in kina sha'awar awara Ki shiga ɗaki ki ɗauko hijabi ki saka ki je ki so da kanki.
Amma dai duk saurin da kake, ka tsaya ka kula da ni ko dan ɗan da ke ciki na.
In kula da ke.
‘Yar haukin yi asara don baki gaji mutuncin al'umma ba.
Mai gida fa, mai gida.
Illar baki kan ‘ya'yan wasu baka yi wa ɗanka tarbiyya ba.
Ni gabaki ɗaya ban san me ke damun shi ba. Ko kana so ko baka so sai mun je asibitin nan.
Ni wannan abun yana bani mamaki. Ya za a yi rana tsaka ki zo ki tayan min da hankali ki ce wai sai an je asibiti? A wanne dalili?
Dalilin gwaji. Wallahi sai mun je an gwada ka an gwada ni.
Kinga, Hajara, mamaki kike bani. In mun je asibiti wanne gwaji za a yi mana? Gwajin malaria ko typhoid?
Kaga malam, karkare na ma hankali kamar yadda ni ban san abin da nake yi ba.
Kinga, ba zai taɓa yiwuwa ba. Zan fita neman kuɗi ki zo ki tayan min da hankali. Wani gwaji za mu je? Wani asibiti za mu je?
Kaga ni in ban ɗaga maka hankali ba ai kai ka ɗaga mu.
Kinga, duk wa'annan maganganun naki ba gane su nake yi ba. In za ki fito a mutum ki kalle ni ido cikin ido, ki fito a mutum ki gaya min abin da kike nufi.
To ce ma akai kana da cutar ƙanjamau.
Hayaniyan me na ji kuna yi ne? Hajara, me ya faru? Tun ɗazu nake jin hayaniyar ku. Hayaniya ta ƙi ƙarewa.
Ni wai ina kake ta janmu ne kamar tinkiya kana ta tafiya da mu, baka ma san gidan ba ne?
To ba lalibi ake ba?
Dama baka sani ba ne ka jawo mu ta nan?
Nema za mu je, kuma in dai mun je sai mun nemo shi.
Dama he baka san gidan ba.
Ban gane ban ni na ce maka ban sani ba?
To kace lalumi lalumi kuma.
To ai ba ni ban ce maka kai ne ba Hausa bakinka.
To
Kai ne Hausa ba ta ishe ka ba, me wani lalime lalime?
kai in kai burburi yanzu maskara ya min diya.
Kai kai kai, wannan harbe harben iska duk ba zai kai ka ga wannan ba. Kai bari fa ka ji yanda na fahimci iskancin ka ya ƙara gaba. Ka fahimci madafan iko na sun ragu. To addu'a nake Allah ya bani iko da nasara, mukamai nasu da hannuna, wallahi na kwabe ka.
Ka daɗe baka kwabe ni ba.
To za mu gani ai. Kai ta kuka wallahi ba zan mayar ka ba.
Kai ni ba ina daidai da kai ba.
A to ni a kwance ka ganni. Ko? Ni a kwance ka ganni ba daidai nake da kai ba. Yani yanzu ni ko gata aka gani aka taimaka za ta yi aikin arziki, ai za ka ce a'a.
Ba noni mi.
Wallahi ni ma mu nani.
Kuma ba haka ba ne.
Iwodi yatsa.
To kal ba haka ba, yanzu ya za a yi mu samu gidan, ni fa a gaje nake fa.
To ka biyo ni kawai. Mu ƙara gaba mu gani. Mu je ƙara.
Sallau.
Na'am mai gida.
Na ga alhajin ne yana ƙoƙarin ya ba mu matsala kan 'yarsa. Wane mataki kake ganin ya kamata mu ɗauka?
Oga, ina ganin abin da za mu yi kurin mu lallaɓa sa. Mu yi masa ladabi domin tabbas idan ba haka ba zai ba mu matsala.
Haka ne, amma na kamu da son yarinyar nan ba kaɗan ba. Na rantse da Assamadu, duk wanda ya ƙoƙarin shiga tsakanina da yarinyar nan, idan ba sai na ba ƙasa ajiyarsa na shekara 50 ba Allah ya ɗau raina.
Na san da haka oga, amma kuma tabbas sai mun bi shi a hankali.
Lallai cewar na fahimci hakan nima.
Amma fa mai gida na fahimta kamar ita ma yarinya tana son ta ba mu matsala.
Ka bar magana wannan yarinyar. Na san nan ba da jimawa ba za ta kamu da soyayya ta, kuma za ta so ya alaƙa nan kusa.
Haka ne, amma tabbas idan muna son haka ta faru sai mun canza takonmu.
Canza taku. To canza taku kamar ya kenan?
Sai mun nuna ma yarinyar nan da iyayenta mu fa mutanen kirki ne. Wancan lokacin ma akasi ne aka samu.
Haka ne. Sallau, wannan shawarar taka ta yanzu ta ina za mu fara?
Ta kan yarinyar za mu fara. Ka fara sai zuciyarta da kyawawan ɗabi'u.
Wannan haka yake Sallau, amma hakan ba za ta taɓa samun damar yiwuwa ba sai da taimakon ku.
Babu matsala mai gida, in dai mu ne kar ka samu damuwa. Za ka samu haɗin kanmu kamar yadda kake buƙata.
Kai, ɗan bebiya, ƙaramin ɗan lawa, da fatan ka ji abin da muke.
Eh, na ji mai gida, na ji komai.
Kai, ka dalla yi mana shiru da Allah. Din na fahimci abin da kake son faɗa. Yi mana shiru, haka ƙara wata magana a nan. Da fatan in muka baka za ka yi magana, haka kai man gariba baka gama faɗa abin da kake son faɗa. Kai mana shiru kawai.
Bakin duniya tofi nasa bai kyala mutum ko dabba ba.
Hajara, to kun tsaya kun yi jigun-jigun, ko kasa ce mun komai. Me yake faruwa?
Baba, ki kwantar da hankalinki.
To,
Wannan ba wata magana ba ce wadda za ta tada hankalinki. Magana ce ni da ita. Babu wata matsala. Ba matsala.
Baba, wannan matsala ce babba, ƙarya yake miki.
Haba Hajara, mijin naki kike ƙaryatawa? Da ai ba haka kike ba. Me isa kika zama haka yanzu?
Baba, yayi abin da zan ƙaryata shi ne, shi yasa na ƙaryata shi.
Assalamu alaikum. Ina suke ƴaƴan marasa mutuncin?
Sanda ake.
Yawa. A ina ganin kamar katakon mu sun kare ko?
Salamu alaikum.
Eh, gaskiya oga ba su da.
Wa alaikum salam.
Sannun ku da aiki.
Sannu da zuwa jiya. Me ake buƙata ne?
Wallahi gado nake so da sif shine nake so in ji farashin ku.
To Hajiya, ayin kika ce kayan ɗaki, dole sai kin bambance mana kayan ɗaki na matar aure ko kuma kayan ɗaki na budurwa.
Gadon da nake buƙata irin na 'yan mata, 'yan ƙwalisa, shi nake buƙata.
To, Hajiya, akwai gado wanda ake haɗa shi da sif. Shi akwai na 150,000, akwai na 120,000.
Yanzu babu wani sauƙi a ciki?
To Hajiya, abin da nake so ki fahimta, kin san masu inganci za a yi, kuma kaya sun tashi. Shi sa na gaya miki kawai gaskiyar farashin.
To shikenan. Abin da za mu yi da kai shine duk lokacin da na shirya sai na zo na same ka. Amma a yanzu akwai wani ƙarfen labule na da ya karye nake so mu je ka gyara mu.
To, Ayuba, dan samu guduma ko? Bari sai na haɗa ki da yaro na sai ya je ya kafa.
Haba kai kuwa don Allah. Ni kawai kai nake so ka zo ka gyara mu.
Hajiya, ba zan ƙi taki ba, amma dai gidan ba nisa ko?
Ai ba nisa, shi yasa ma nake buƙatar ka zo ka gyara mu.
Ayuba, ɗauko min guduma.
Abin da kake min kamun adalci kenan.
Abin da ke so take ki kwantar da hankalinki. Aikin nan ana nan ana yi. Kin wancan katakon? Ai na gadon ku ne. Haɗawa kawai ya rage ai.
Kullum abin da kake gaya min kenan, duk sanda na zo abin da kake faɗa min kenan, hakan kuma bai kamata ba.
Saboda wannan 'yar iskar karuwa, shi yasa tun safe baka zo gidana ba?
Haba Kubra. Wannan kwastoma ta ce. Ya sa ki zo ki same ni da kwastoma ta kuma ki dinga ƙoƙarin kina so ki ci mata mutunci.
Kan yarfe min baki, ban zo kanka ba tukunna.
Haba Kubra. Wannan wani irin abu ne? To bari na gaya miki. Ko matata ba ta yi min wannan kashedin da kike min ba.
Kar ki sake ki sake ce min karuwa.
To, To idan na ce miki karuwa sai me? Barka jin gaya maka, duk ranar da na ƙara ganin ka da wata, billahi lazi sai na maka rashin mutuncin da baka taɓa tunani ba.
Ke haƙuri fa. Kin ji?
Dole rufe min baki, ka wuce mu tafi saboda ina son magana da kai. Iye, Sani, har wani ɗaga min murya kake? To bari ka jin gaya maka, kar ka kuskura ka sake min magana wata a gurin nan. Ka wuce mu tafi gida saboda ina son magana da kai.
Gida kuma?
Yanzu ko ba za ka je ba?
Yanzu fa na buɗe wajen. Shikenan ba na kashe wayata.
To wuce mu tafi.
To mu je.
Da safe idan za ka dawo cikin gidan nan, ka taho min da ina irin wainan nan da ake saidawa. Mai miya, to ni ba mai miya nake buƙata ba. Mai kuli-kuli nake so ka kawo min gobe da safe.
Ya kamata ki fahimta. Tun safe nake gidan nan har yamma. Kuma akwai ayyukan da za a karɓa. Gaskiya gobe ba zan samu damar zuwa ba.
Ban gane abin da kake nufi ba. Kana nufin cewar ba za ka zo ba kenan koya?
Ni ban ce haka ba. Amma ya kamata ki dinga ɗaga min ƙafa. Saboda akwai kayan bikin da ake so za a zo a karɓa. Kuma sati mai zuwa za a yi bikin nan.
To ka dinga bar wa yaranka suna yi mana. Ko dole sai ka tsaya ka yi da kanka?
Ya kamata ki gane. Da kike magana yara ba komai za su iya ba. Kuma akwai abubuwa da dama wanda idona ake dubawa ake ba da aikin. Shi kansa in je in zauna a wajen yana da matuƙar muhimmanci saboda wani in ya zo in bai ganni ba, ba zai ba da aikin ba. Ya kamata ki gane haka.
Kaga dan Allah ya isa. Naji. Ni dai ina so gobe ka tabbatar da cewar ka zo da safe. Domin ka ja min ruwa don ko ruwan da zan yi wanka bani da shi.
Yanzu a ce ruwan da zaki wanka ko kuma ruwan da zaki amfani da shi sai na taho tun daga Hausa na zo na janyo miki ruwa?
Ban gane ba za ka zo ka ja min ruwa ba. To idan ba kai ba ka gaya min wanda zai zo ya ja min ruwa.
Sai ki samu almajiri mana su ɗebo miki.
Kaga malam, dakata da Allah. Idan ka gaji da ni ne sai ka gaya mu sai me?
Shikenan. Zan zo gobe da safen janyo miki.
Ba gidan arna kika shigo ba. Wannan wani irin mugun kalami kika shigo da shi cikin gidan nan? Babu sallama babu komai kamar gidan arna. Ke ba na gaya miki kar ki ƙara shigowa gidan da muke ba? Wannan wace irin tabbata ce haka?
Ke tsofuwa, ki hita daga idanuna. Wannan da kike ganin ƙaunata ce.
To ina ruwana?
A can baya kun mata cin kashi, amma a yanzu ba zan ɗauka ba.
Ke Allah rufan baki. Ke ma tabbatacce kika zama? Shine kuka ɗauko ƙafa kuka taho? Marasa kunya, sheƙaƙƙu.
Ke, ki ja min bakin ki ki shiru, in ba haka ba zan zuba miki da haƙura a nan gurin akan wannan tsohuwar.
Allah dakata min, dakata min, saurara. Bar sai na zo kanki tukuna sannan niyan ga. Dan ni ba zan yi magana da mace wadda bata iya riƙa mijinta ba.
Au, kuma ta nan kika bullo? Eh. To alhamdulillahi ni ina da auren, ba mazan wasu nake bibiya ba.
A Kubra. Me ke tafe da ku? Wannan kuma wace ce?
Sani kenan. Ai dole ka faɗi haka. Ai dole ka faɗi haka. Tun da ka riga da ka je ka zagaya, ka ci amanarta, ka ci haƙƙinta, ka cuce ta, ka ci amanarta.
Ni?
Kai ɗin.
Ban karɓi komai a hannunta ba. Wallahi ba, wallahi ba komai.
Ho ija.
Zuwaira.
Na'am baba.
Kin ga dai ke yarinyar arziki ce. Ina son ki gaya min tsakaninki da Allah. Me haɗa ki da wancan yaron da na same ki tare da su?
Wallahi baba, ba abin da yake tsakanina da su.
To amma ya aka yi babu abin da ke tsakaninki da su za su zo su yi sallama da ke?
Wallahi baba, ban san su ba, ni ban ma taɓa ganin su ba in ba lokacin da na gan ku ba a ƙofar gida.
To da suka zo me suka ce miki? Ina tambayar ki kin sun koyar da kai. Da suka zo wajen ki me suka ce miki?
Baba ya ce wai yana so na.
Yana son ki? To ke me kika ce masa?
Ni kuma na ce mai kai ya sake zuwa ƙofar gidan nan.
Lallai dole sai na ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan irin wannan sakarkarin yaran. Don ba zan juri wannan shashancin ba. Tashi ki shiga gida, tashi ki shiga.
Ke yarinyar nan, abin naki fa ya wuce gona da iri. Me yake faruwa?
Baba, in dai ban kuskure ba ina ganin wannan shine dan ɗanki Sani.
Hakika ɗana ne.
Wannan da kike gani kanwata ce. To Sani ya ji ya suburbuɗa mata ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan nan ya kika sani?
Baba, to ai ga maciji ba a nuna ja. Kubra, wane ne ya miki ciki? Ba sun koyar da kai na ciki ba, ki faɗa ma kowa ya ji wane ne ya miki ciki.
Shine.
Shine wa?
Shine ya min ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu lalacewar taka ta kai haka Sani. Za ka kawo mana shegen har cikin gida Sani. Kai ku wannan wace irin tarbiyya ne? Ne maka tarbiyya arziki amma duk da haka sai da kaje ka tsakalo tsiya.
To wallahi, bara ka ji in ga maka daga yau cinta da shanta ya dawo ɗauki bisa kanka. Idan ba haka ba zan yanka maka sammaci. Na gaya maka idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa'annan barbatattu Sani da ka ebo su ka kawo cikin gidan nan, wa'annan tabbatattu da aka sallama su aka haƙura da su ba su san ma inda iyayensu suke ba, shi ka ɗebo ka kawo mana cikin gidan nan. Suka zubo mana jaraba a cikin gidan nan.
Baba, wallahi motar hau na hau.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in Allah ya yarda wannan ciki aka ce tana da shi ba za ta haife shi lafiya ba, wallahi mutuwa zai. Dan ba za a kawo mana tsinan nan da a nan gidan ba.
Wallahi baba, a hanya ne da ka rage mun hanya.
Ya kuma Hajara, ina sa shi ka ɗauko mayafi za ki tafi ki bar ɗanki.
Baba, ba zan iya zama ba.
Ya haƙuri, ya haƙuri, to kaga Sani abin da zai faru ya faru. Sani duk ka haɗa wannan bala'i da masifa da jaraba ka kawo mana wa'annan ƴaƴan tijararru wa'anda ba su da tarbiyya cikin gida. Sani, me ya amfanin wannan rayuwa? Wace ka lalace haka Sani, wace ka lalace?
Baba, wallahi mota hauna.
To Allah ya raba mu da ita, Allah ya raba mu da mota hau. Amma da kai ka je da kafar ka ba, mota ce ta zo gaban ka ta ce ka shiga ba.
Hanya
Gabara ka ba ni waje ni. Idan ba zan tsine maka ba, Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka, to ta tafi ta ban mana ɗan. Kuma wancan shegen ɗan da za a ga Allah ya sa ya mutu ba huta.
Ni fa yanzu na tabbatar na haɗu da hau. Na cikin tsakiyar hau. To.
Yawwa, muna yin koro.
Kai, kai, haba malam. Nan fa garin Hausa ne. Ka zo wani kwaro salon kaza ya mana kallon mutanen banza ita kwaroron roba kake nufi?
To yi tambaya, yi tambaya, yi tambaya. Yi tambaya.
Da Allah muna tambayar gidan Haruna Yalo. Za ka gan shi ɗan matashi ne fari da ɗan gashi haka a kaya tara. To na san dai tunda na ganka hakan Allah da na san ka san shi.
Haruna Yelo.
Eh.
Wallahi ban san Haruna Yelo ba.
Bawan Allah a fa cikin garin nan fa yake da zama.
Ban san shi ba, amma wace unguwar aka ce maka?
Ba ka san mu da ke daga ƙauye muke. Kawai dai mun ebo jiki ne mun taho wajensa, kuma na san gidan he gidan ɗan ɓace mun. Amma dai ta nan haka ɗin nan yake.
Gaskiya, amma dai ku baki ne ko da ƙauye kuka zo?
Eh wallahi. Mu daga Kazurma muke. Ɗan Kazurma ne mu.
Ka sani. To na ga alama. Ban san shi ba wallahi, sai dai ku je ku tambaya amma. Ko ku ƙara can gaba ga layi can in kun miƙe za ku ƙara tambaya.
Mun gode.
Zori ne, lewu.
Kai.
Lewu, lewu, lewu.
Kai. Ba wallahi.
Lewu do.
Allah ya na samu mafita.
Yo, me za mu yi?
Eh?
Eh.
Addu'a za mu.
To,
Wannan zan tambaye ka.
Amin.
Kaga dai yanzu garin nan ba zai komu ba.
Kaga mafi sauƙi ba? Wahalan da muke sha wannan. Gwara mu koma garin mu.
Tunda bulkumi ne kai he mu yanzu muka koma garin nan 'yan sanda suka ebe mu ba shikenan an shiga wani hali ba?
Wannan ma haka ne.
Ka dai mu ƙara na usami nan. Muna tafiya muna zikiri ma ga gida.
Ke, ni fa ba zai yiwu sai da kika gama yawon iskancin ki kika dawo kuma ki zo ki ce in aure ki ba. Bayan da har ranar auren mu an sa da ki, kika fitsare kafa ki kika tafi.
Don Allah don Annabi ka yi haƙuri, wallahi na tuba. Kaga ma yanzu na dawo ne saboda in yi istibra'i din na ya aure na.
To sai ki je ki nemi wanda zai aure ki, tunda ai ba ni kaɗai ne namiji a garin nan ba.
Na san da haka Haruna, amma kai ma ka san babu wanda na shaƙu da shi in ba kai ba.
Kin san da shaƙuwar kika fitsare ƙafafuwan kika fita?
Ƙaddara ce ta sa na fita, ni ma ba a san raina ba ne.
To ni ma ki ajiye hakan ƙaddara ne, daina san ki da ni.
Na san da haka, don Allah don Annabi Haruna ka yi haƙuri, ka bar wannan maganan ya wuce. Ƙaddara ce ni ma ta sa ni na fita.
To shikenan, ni ma ki ɗauka rashin auren ki ƙaddara ne, sila ce kawai.
Na gaya maka wallahi na tuba, kuma na yi da na sanin fitan da na yi.
To shikenan, ba damuwa. Ki je gida zan yi tunani. Zan zo in same ki.
Don Allah da gaske da ka zo?
Zan zo mana, tunda na ce miki zan zo ai kin san zan zo.
To shikenan sai ka zo.
Haba Samira, ya saki min haka? Ai ya kamata da kika ganni kuka je kuka yi magana, bai kamata ki nuna kin san ni ba.
To yanzu wani abu ta ce na ce mata ne?
Ƙwarai kuwa, dan kin gaya mata ina da ciwon ƙanjamau.
To ƙarya aka yi maka? Na ce ƙarya aka yi maka?
Ba ƙarya kika yi ba, amma kin san wannan maganar sirri ce wanda ba kowa ya kamata ya sani ba.
Allah ko? To bara ka ji in gaya maka. Duk ɓoye-ɓoyen ka wata rana sai an sani, domin matarka tana zuwa asibiti za a faɗa mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan asirina zai tono. Allah ya tsakanina da ya hau. Allah ya tsakanina da ita.
Ba ita za ka yi wa Allah ya isa ba, ka fara yi wa kanka Allah ya isa kafin kai mata.
Yan Samira, menene shawararki?
Ni yanzu shawara ta guda ɗaya ce, kawai ka dage da shan magani.
Samira, matsalar ba zan iya zuwa asibiti ba in bi layin magani har wasu su gane ni.
To shikenan, ka rinka biya na sai in kawo maka magani.
Biya kuma? Haba Samira, kada ki manta cewa fa duk tare muka yi wannan yawace yawacen. Ai ya kamata ki taimake ni a daidai wannan gaɓar da nake neman taimako.
Taimako kuma? To Samira ba ta aikin taimako.
Haba Samira, haba Samira, ya zaki ce min haka?
Ka ga malam, ni sauri nake, idan ka shirya ka ne.
To yanzu dan Allah ina amfani wannan abin da kuka yi. Sai da na gaya muku kar ku je gidan mutanen nan. Kuka tashi kuka je.
To yanzu me amfanin zuwa?
To yanzu Alhaji, saboda Allah faɗa kake min koko a'a?
Ba maganan faɗa ba ne. To yanzu da kuka je cikin ya cire mata koya a kai?
Ba a cire mata cikin ba, amma ka san dole ne ya dinga kawo kuɗin da za a dinga kula masa da ɗansa.
To idan baya da kuɗin, sata zai ko koya za a yi?
Wallahi dole ma ya nemo su ko da a ce sata zai yi, domin ba zai bar yarinya cikin wahala ba.
To ai shikenan, Allah ya kiyaye na gaba. Wannan da ya riga ya faru.
Ladi, ina kwana?
Lafiya ƙalau Zuwaira. Yau kuma ina za ki je ne?
Gidan wata amarya zan je in mata lalle ne.
To tun da dama fita zan yi, bari mu fita tare sai in ajiye ki.
Tam shi kenan.
To ni zan tafi, ya za a yi kenan?
Kamar yaya za a yi? Kawai ka tafi, Allah ya kiyaye.
Ai kin san mota ta ba mai.
To in baka da mai ga mota, miyan baki na zan ɗauka in baka ka zuba mai, Alhaji?
To ai ba a yin haka, ana zuwa mota miyau. Kuɗi za a bani in sha mai.
To sai a fara gare ka, Alhaji.
Baba, kawai mu tafi, akwai wasu 'yan canji a jikina.
To shikenan Zuwaira, Allah miki albarka.
Amin amin.
Mu tafi.
Gaskiya wancan mutumin ya karya mun bago.
Ni ma ban taɓa tunanin hakan ba mai gida.
Yanzu menene abun yi?
Kawai mu koma gida mu canza shawara.
Ok, to shikenan, babu damuwa. In kere na yawo zabo na yawo, wata ran dole za mu haɗe. Mazaba.
Ni yanzu babban tashin hankali na, jiya yaron nan kwana yana kuka.
To Sani, dama abin da nake jiye maka kenan tun farko. Gashi na yanzu abin ya fara bibiyar ka.
Baba, wallahi na yi da na sanin abin da na aikata a baya. Kuma yanzu babban abin da ke damuna maganar wa'yancan mutanen da suka zo suka faɗa.
To Sani, in dai wannan magana da suka faɗa ya tabbata gaskiya ne, ba abin da ya kamata mu yi sai dai mu rungumi ƙaddara.
Ba matsala baba. Yanzu zan samu na je gidan na ji ya zami da ita. Amma yanzu babban abin tunanina ya zami da jaririn nan.
To Sani, gidan su Hajarar za ka je, ko Allah zai sa ta haƙura ta dawo.
Ba matsala baba. Ina ganin baba na tafi da yaran nan. Maybe ganin idon yaran zai sa zuciyarta ta yi sanyi ta yadda da zancen da zan gaya mata.
To, Sani, wannan ma dabara ce. Haka ɗin da ka faɗa ya yi.
Kuma ina ganin cewa zan tafi da yaran nan, to ya kamata a ce ƙafata ƙafarki. Maybe za su iya daraja ki Ganin mun je tare da ke ta haƙura ta dawo.
Sani, a gaskiya ni yanzu ba zan iya haɗa ido da Hajara ba, domin ni kunyar ta nake ji tsakanina da Allah, ba zan iya ba.
To shikenan baba, zan yi ƙoƙarin zuwa ni kaɗai ɗin.
To, Sani, shikenan, Allah isa a dace.
Amin.